Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce Husna ta buɗe kuloli ta fara zuba mai white rice da ta dafa ta da kayan lambu. Ta yi wani irin kyau saboda su green beans ɗin da ta zuba a kai. Ta buɗe stew ɗin da ta ji namomin kaji ta zuba mai a kai. Ai tuni miyan shi ya tsinke. "Wannan girkin matata ne? Wow, this is delicious." Ya ɗauki spoon domin yanzu ne yunwa ta dawo sabuwa, ya fara aika girki yana ba ta labarin aikin shi da kuma zancen komawar shi Lagos. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi domin ji take kamar su dawwama a haka, kullum suna tare. Gashi yanzu yara har uku, ba ta ba zancen bin miji, ta ina za ta fara? Sai da ya dafa ta, "Me kike tunani ne haka?" Ba tare da tunanin komai ba ta ce, "Ba na so kana tafiya ko ina." Ta ƙarasa tare da zirarowar hawaye. Ya ajiye spoon ɗin da ke hannun shi, ya janyo ta zuwa jikin shi. "Haba matar soja, ya kamata a ce yanzu kin zama jaruma, kin saba da yanayin aikin mijinki." Ta share hawayenta tare da cewa, "Za ka riƙa zuwa ko da yaushe?" Ta faɗa cikin sigar shagwaɓa. Wani irin murmushi ya mai ɗan sauti. "Husna, kina tunanin kin fi ni son mu kasance a tare? Ko yanzu na san idan ma na ce za mu tafi tare, gida ba za a bari ba. Da ƙafa ta ƙafar iyalina." Ya kalli yaran shi da ke ta faman bacci a cikin gadonsu. "Ina son na kasance da ku Husna a koda yaushe, ni ma ba da son raina nake tafiyar ba." Ya ɗauki lokaci yana lallashinta tare da kwantar mata da hankalinta. Sai da ya tafi sallar isha ta samu ta sulale ta koma ɗakinta bayan ta kwashe yaranta. Ya dawo ya ga wayan sai da ya sa ran shi. Shi da ya sa ran shi zai kwana a jikinta har ya kwanta ya ji sam ba zai iya kwanciya shi kaɗai ba bayan ya san yana kusa da matar shi. Ɗakin ta ya nufa sanye da jallabiyar shi. Ya yi sa'a ɗakin na buɗe, ya tura a hankali ya shiga. Tsayawa ya yi kawai yana kallon su, gashi tana bacci, ga yaran na ta cilla ƙafa sama alamar sun tashi. Abulkairi ne ke baccin shi. Ƙarasowa ya ɗauke da kyakkyawan murmushi a fuskar shi, ya samu gefen su, ya ɗauke su duka biyun a cinyar shi. Ya fara yi musu wasa, sai da ɗayar ta fara tura hannu a baki alamar yunwa take jin. Ya kalli Husna da ke ta baccinta hankali kwance. Ya janye Abulkaira a kusa da ita, ya kwantar da ita da kanshi, ya ciro mata mama, ya saka mata a baki. Sai da ta ƙoshi ya saka ma ɗayar, sannan ta fara motsawa. Kamar a mafarki take jin ana tsotsarta tare da kuma shafa ta. Da sauri ya janye ‘yar shi tare da riƙe ta, ganin tana juyi za ta danne mai yarinya. Ta buɗe idanuwanta ta zuba mai akan fuskar shi, ya sakar mata murmushi. "Sorry, mun tashe ki ko? Yunwa muke ji shi yasa. Amma me yasa kike kwanciya tare da su? Yanzu da kin danne min yarinya da bana kusa fa, tunda suna da gadon su, ki dinga kwantar da su, idan sun farka ki ba su mama." Ta ce, "Okay sir, amma me ka zo yi a nan?" Bai mata amsa ba sai da ya kwashe yaran shi ya mayar kan gadonsu, sannan ya dawo kusa da ita, ya zame jallabiyar shi, ya rage daga shi sai short nika kawai, ya raba gefenta ya kwanta tare da rungumota zuwa ƙirjin shi. Ta zaro idanu. "Abban yara, me za ka yi?" "Umman yara, bacci za mu yi kawai, ba abin da zan yi miki." "Ya zan kwana ni kaɗai kamar wani gauro?" Ya ci kwikwiye ta a ƙirjin shi. Tun tana tsoro har ta saki jikinta ta koma baccinta. A ranar shi ya yi ta jigilar yaran idan sun farka ba tare da ya damu mamansu ba. Haka ya kwana sintirin kula da 'yan ukun shi har zuwa asuba, lokacin da suka koma baccinsu, shi kuma ya miƙe ya ɗauro alwala ya fara tayar da sallah. Yana kan sallaya har sai da gari ya fara haske sannan ya koma ɗakin shi. A haka Kamal ya yi kusan sati ɗaya a Zaria, kullum yana kula da iyalan shi kamar kar ya tafi, amma ya za ta yi, auren sojan kenan. Ya fara shirin komawa Lagos. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ita gaskiya ba ta tunanin za ta iya sabawa. Yana kula da yadda take ta faman ɗaura fuska Tana shirya mai kayan shi. Matsawa ya yi gab da ita ba tare da ya ce mata komai ba, ya rungumo ta. A kunne yake raɗa mata, "Madam, kar ki damu, na samo miki abin da zai riƙa ɗebe miki kewata. Da kin yi 40 za ki fara zuwa ABU Zaria." Wani uban tsalle ta buga tare da rungumo shi sosai, ta fara manna mai kiss ta ko'ina, tana godiya domin babban burinta zai cika na ganin ta zurfafa iliminta. "Na gode ruhina, Allah ya bar man kai, ya kare ka daga dukkanin sharri. Ka ga mai mun komai yayana, kuma mijina uban yarana." "A'a, duk ni kaɗai madam, wannan irin matsayi, ka ma fi haka a wurina mai ruhi." Sun rabu cikin farin ciki ba tare da ya bar ta cikin fushi ba. Sai da ya biya gida, duk da kusan kullum sai ya je unguwarsu, kuma sun san da tafiyar shi. Sai da ya je ya musu alkhairi kamar kowane lokaci idan zai tafi, sannan ya wuce. A sannu komai ke tafiya, Husna ta yi 40, in ka ganta ya 40, ga yaranta sun yi wayo, sun ciko bulbul kamar ba 'yan uku ba, saboda suna samun abinci mai kyau da kuma lafiyayyen ruwan nono. Cikin ikon Allah Kamal ya cika mata alkawarinta, ta fara zuwa makarantarta cikin kwanciyar hankali. Yaran kullum a gida take barin su wurin masu kula da su. Gwaggo Rabi ta koma gidanta, suna yin 40, ya rage sai tsofaffin nan guda biyu, wurinsu take barin su har ta dawo daga school. Kamal kuwa tun da ya ji ta yi 40 yake so ya zo Zaria, amma aiki ya riƙe shi. Kusan kullum sai ya yi mata zancen shi fa ya fara gajiya, Allah zai gudo ko kwana ɗaya ne ya yi ya koma. Kan kwantar mai da hankali, ta ce ya yi haƙuri har ya samu isasshen lokaci, domin ita ba ta so ya zo ya yi kwana ɗaya ya tafi. Kusan kullum zancen kenan, kuma shi gaskiya yana azabtuwa, gashi yanzu girki ma dole yake yi da kanshi, domin maman su Des su ma sun yi posting zuwa Makurdi. Yau ma ya dawo aikin shi, yana ƙoƙarin neman abinci, yana ƙoƙarin neman abin da zai ci. Ya ji an buɗe ƙofar an shigo. Ya san ba mai shigo mai gida sai yaran shi, kuma sai ya kira su. Ya fito domin ganin waye. Tsayawa kawai ya yi masa fuska, ganin wadda ke tsaye cikin matsatsun kaya, tana wani irin karairaya da jikinta. "Latifa, what are you doing in my house?" A hankali take takowa cike da yanga, tana karkaɗa jiki. "Oh my Kamal, I have come to visit you because I miss you so much." Ta fara ƙoƙarin rungume shi, yana saurin ture ta gefe. "Stop it and get the hell out of my house. In fact, who let you in? I thought I have warned you to stay away from my life. You know I am married with three children and I love my wife so much, so I'm warning you to stay away from me and my family." Cike da kisa da kisisina ta fara cewa, "Kamal, what about me? Saboda kai na kasa yin aure, na ki kula kowane namiji, na faɗa maka zan iya zama da kai a haka. Ni ko baka aure ni ba, ina so mu kasance tare." Ta fara matsawa kusa da shi, tana mai zuba wa faffaɗan ƙirjin shi idanu tare da muscle ɗin shi. Kafin ya yi wani yunƙuri har ta faɗa ƙirjin shi, sai dai kusa zubewa saboda wani irin shock da ya ji. Ya ma kasa ture ta saboda a hannu yake dama. Ta fara shafar shi tare da ƙoƙarin haɗe bakinta da nashi. Sai a lokacin kuzarin shi ya dawo, ya hankaɗa ta gefe tare da zabga mata lafiyayyen mari. "Have you lost your mind? Kin taɓa ganin na haɗa jikina da ƙazamin jikinki da kowane namiji ke runguma? I'm warning you for the last time. Latifa, stay away from me. Idan ba haka ba, za ki yi regretting sani na a rayuwarki." Ya buɗe ƙofar ya hankaɗa ta waje. Sannan ya kira sojan da ke kula da gidan ya mai warning. "Samuel, what is your work here? I don't want to see her in my house. Do you understand?" Ya yi saurin sarawa. "Yes, sir." Yana shigewa ta yi saurin karɓar wayarta a hannun Samuel, ta buɗe pictures ɗin, ta yi wata irin shewa. "Thank you, Samuel, you are good to go." Ta juya za ta tafi, ya yi saurin shan gabanta. "Where is my promise?" "Oh, don't worry, I'm free for you today." Ta kashe mai ido ɗaya, sannan ta juya tana kaɗa jiki. Shi kuwa sai kallo yake yana lashe baki. Ta tafi da burin sai ta nuna mai illar kiranta da yayi da ashawo. Kamal kuwa yana shigowa ya dafe kanshi. Gaba ɗaya ji yake yau idan bai je ga Husna ba akwai matsala. Duba lokaci yayi ya ga ƙarfe 4 da kusan rabi. A gurguje yake shirya kayan shi tare da kiran orderlyn shi ya mai booking flight zuwa Kaduna. Yau Husna ta samu kanta da gyara jikinta, har zuwa ta yi salon ta yi gyaran gashi tare da tsantsara lalle, ta fito kamar wata sabuwar amarya. Su Inna da ke gida sai tsiya suke mata, ta ce gida take son zuwa ta kwana, tana son ganin su innarta, rabonta da su ta kwana biyu.
Ta shirya yaranta, ta shimfiɗe biyu a bayan motarta, sannan ta sanya ɗaya a gaba, ta ɗauki kayansu da suke buƙata ta saka a boot, sai da ta sanya musu seat belt, ta sanya musu belt, sannan ta faɗa mota ta tayar. Tafiya take yi cike da nutsuwa saboda yaranta har Allah ya kai ta lafiya. Lokacin ƙarfe 5 na yamma ta samu su Bilal a ƙofar gidan, yana hango motar ta ya taso. "Anti, sannu da zuwa, ke ce da yamman nan?" Ta ce, "Eh Bilal, ka shiga da Ummul Khairi, ka dawo ka ɗaukar min kayana zuwa cikin gida." Ita ta saɓi guda biyunta ta nufi cikin gidan, suka yi karo da shi zai fito. "Ka kulle min motar, key na jikinta idan ka ciro kayan." Cike da zumuɗi ta nufi cikin ɗakin. Ta nufi ɗakin Inna Habi tana ƙwala mata kira. "Gani nan 'yar gidan innarta, sannu kin ji da fama da wa'annan buhun fulawar." Ta sa hannu ta karɓi ɗaya. "Mu je wurin Gwaggo ta ga 'ya'yanta." Inna amarya na zaune ta ce, "Ai ina jin ihunta na ce yau fa ta zo, an girma har da yara, amma hankalin da sauƙi." Ta faɗa jikin Gwaggo ta ce, "Shi kenan za ta ƙarasa ni. Kai ni ku miƙo min 'ya'yana na ƙwarai in gani." Kowa sai ya ce, "Masha Allah, yara sai ka ce ba bakwaini ba, sun yi ƙiba abinsu, ga su kamar yaran Turawa." Inna amarya ta ce, "Yanzu kina gane su wa'annan masu fuska iri ɗaya?" Ta yi dariya ta ce, "Eh, wannan ita ce takwararki, ga Ummul Khairi nan." Da yake shi namiji dole akwai bambancin kaya, su kuwa komai nasu kala ɗaya ne har takalmansu. Yaran sai hidima suke yi da su, sun cire kunyarsu tsaf suna kulawa da 'yan jikokin nasu. Husna kuwa ta miƙe ƙafa tana kwasar fatan tsakin da Inna amarya ta yi domin marmarin abinka da zage-zage. Ta gama kenan ta fito domin wanke hannunta, ta jiyo sallamar shi cikin muryar shi mai daɗin sauraro. Sakin baki kawai ta yi tana kallon shi domin ya yi mugun mamayarta. Cike da takun shi na isa yake nufo ta, fuskar shi cike da annuri. Ta yi saurin ja da baya, kar ya ce zai rungume ta, wani ya gansu. Ta ce, "Ya Kamal, kai ne yanzu?" Ya ce, "Eh, ba kya murna da ganina ne?" Ta ce, "No, kawai ka yi surprising ɗina ne. Ya hanya?" Domin ba ta so ya yi abin da zai su ji kunya. "Ka shigo, su inna na ciki dukansu." Gwaggo ta ce, "Wane Kamal ɗin ne nake ji yanzu? Dama kin san da zuwan mijinki kika fito yawo?" A'a wallahi bai faɗa min ba yana A'a wallahi bai faɗa min yana zuwa ba. Ya tsuguna ya gaishe su sannan ya ce, "Tafiyar kawai ta zo min ne ban shirya ba, shi yasa bata san da zuwa na ba. Kuma ban san tana nan ba, na dai biyo ne mu gaisa kafin in wuce can." Matsawa ya kusa da yaran shi da aka shimfiɗe, ya fara ɗaukar ɗaya yana mamakin girman su. Gwaggo ta ce, "Ka ga kajin turawanka ko?" Ya yi dariya kawai ba tare da ya ce komai ba. Inna amarya ta ce, "Ɗan gidana, gashi fate muka yi yau, kuma ba abincinka ba ne." Ya ce, "Ba damuwa inna, ba na jin yunwa ma, bari in je in yi sallah, na ji ana kira." Ya ajiye yaran sannan ya fita. Bai shigo gidan ba sai bayan isha'i, sai da suka sha hira da baban shi, sannan ya shiga ɗakin shi da ke gidan ya kira ta a waya. "Haba madam, saboda ke fa na zo, amma baki damu da ni ba ko?" Ta ce, "Ga ni nan zuwa ruhina." Dama ta yi wanka ta shirya cikin wata 'yar guntuwar rigar bacci mai gidan brown da kuma hannun singlet, ta ɗora ta zamanta doguwa har ƙasa buɗaɗɗiya. Hijabinta ta ɗora a kai sannan ta fito zuwa wurin Oga Kamal. Tana shigowa ya sunkuce ta sai kan gado. Ta fara dariya. "Oga, meye haka? Mu da za mu tafi gidanmu?" "No, ba zan iya ba gaskiya. Dole sai na samu nutsuwa. Kar in je in yarda mu a hanya. Saboda ke fa na bar aikina na zo. Kuma gobe da yamma zan koma dole, don haka ki taimaka ki cire min kishinki da ke wahalar da rayuwata." Cike da tsokana ta ce, "Oga, ban samu tsarki ba har yanzu." Ya wata iriyar zabura. "Wallahi ko teku ce ke baki isa ba, haba, bari ma ki gani." Ya fara wurgi da kayan jikinsu, gaba ɗaya ya rikice mata, ganin irin rawar jikin da yake yi ya mugun ba ta tausayi, don ta san halin kayanta. Ta fara bashi taimakon gaggawa. Tuni ya manta da inda yake, sai kusan ƙarfe 1 suka sarara wa juna, ya janyo ta zuwa jikin shi. "My sugar, me sirrin ne wai? Na je ki ne kamar ƙwaryar zuma." Ta yi dariya. "Abin sirri ne." "Don Allah a ci gaba da sirranta min, I really enjoy. Idan ma ana buƙatar gudunmawa ta, zan bayar." Gaba ɗaya sun manta da zancen yaransu, sai morewarsu suke ta yi. Ranar ya more yadda yake so, ba tare da ta nuna mai gazawarta ba. Ita kanta ta yi mamakin jarumtarta don ba ta ji Don bata ji ta gaji ko kaɗan ba. Yana farawa za ta ba da haɗin kai. Ta san da taimakon irin haɗe-haɗen da ta sha ne bayan haihuwa. Gaba ɗaya ranar kwana suka yi suna abu ɗaya, yaran kuwa da sun farka Inna za ta ba su madara. Haka ta yi ta fama da su ba tare da ta yi baccin kirki ba. Da gari ya waye ya fara neman yaran shi, yana idar da sallah ya tashe ta. "Madan, ina kika yar min da yarana?" Kallon za ka yi bayani ta yi mai ta ce, "Ni ina na san inda suke, ba kai ka kira ni ba kafin in yi wani abu ka fara?" "Me na fara?" Ta yi shiru. "Ok, ki tashi ki kawo min su." "Tab, sai dai ka je da kanka. Bayan na gudu na bar su, yanzu in je in ce a bani su don rashin kunya? Ni dai ka je. Ni dai ki je ko in je da kaina?" "Wallahi ka je da kanka zai fi." Miƙewa kawai ba tare da ya kuma cewa komai ba, ya nufi cikin gidan. Kawai ganin shi ta yi ɗauke da guda biyu a hannun shi, ta waro ido. "Yanzu ɗauko su ka yi?" Ya ajiye su, ya koma ya karɓo ɗayan. Daman Inna ta gaji da renon. Tana ganin shi ta ce, "Kai, kai su wurin uwarsu, sun ma yi ƙoƙari tun jiya ba su sha ba." Shi yasa abin ya zo mai da sauƙi. Sai da ta yi wanka sannan ta ɗauke su ta fara ba su nono ɗaya bayan ɗaya. Ya yi zaune ya zuba musu ido gwanin sha'awa da kuma burgewa. Ya fito da wayar shi ya fara ɗaukar su a hoto. Ji yake kamar ya mayar da su ciki saboda so da kuma sha'awar su. Da kanta ta shirya yaranta, yana taya ta goge musu jiki tare da shafa musu fai. Sai bansa take yi da idanu yana bata mamaki. Ya ta karkare sai hidima yake yi da yaran shi, ta sanya musu kaya masu kyau, sannan ita ma ta shirya. Ƙarfe 9 suka sallami kowa suka kama hanyar gidansu cike da so da kuma nishaɗi. Suna isa, bayan sun gama gaisawa da su Inna ta miƙa musu yaran, suka kuma shigewa ɗaki. Suka kuma shigewa daga ciki kamar za su cinye juna. Sun samu nutsuwa sai 'yan wasannin su suke irin na ma'aurata. Wayar shi ta yi ƙara, ta miƙa hannunta ta ɗauka. "Ruhi na, message ne, ki duba mana." Tana daga kwancen sai da ta wani irin zabura ganin saƙon daga mace. "Where are you, my sweetheart? Missing you very badly." Ta yi saurin jefa mai wayar za ta miƙe, ya riƙo ta saboda ya ga irin canjin da fuskar ta ta yi. "Lafiya, Angel?" Sai hawaye ta fara zubowa tana fisge hannunta. "Me amfanin zuwanka gare ni bayan ka ajiye karuwarka a gida? Ya Kamal, ba zan iya ɗauka ba. Ko can da farko ban ɗauka ba bare yanzu." Yana riƙe da ita ya duba wayar tare da yin murmushi, ya kuma janyo ta da kyau zuwa jikin shi. "Husna," ya kira ta cikin kwanciyar hankali. "Ban ce dole ki yarda da ni ba, amma ina roƙon alfarma a wurinki. Ki yi min alfarma a matsayin yayanki, please." Ta kalle shi ido shaɓe-shaɓe tare da ɗaga mai kanta. "Don Allah kar irin wannan abin ya ɓata mana zama. Kar ki bari makircin wata karuwar ya ɓata miki rai, ya ɓata miki rayuwar aurenki. Please, ki riƙa ƙoƙarin kawar da kanki, kina ɗaukar matakin da ya dace. Amma na roƙe ki don Allah kar ki yi fushi da ni. Ba zan iya sarrafa zuciyata ba. Za ki ɗimartar da ni." Jikinta ya yi sanyi, wayar ya daina kamar tana jira. Ta yi saurin picking. "I am sorry, Latifa, your plan is failed. Sannan ki yi ƙoƙarin ɓoye kanki kafin in dawo Lagos. Dan zan yi miki wulaƙancin da sai kin yi da na sanin haɗuwar mu da ki." Da sauri ta katse wayar don ba haka ta so ba. Ta so saƙon ya faɗa hannun matar shi ne, kuma ba za ta fasa ƙudurinta ba. Ko da kuwa zai kashe ta, sai ta nuna mai illar kiranta da ya yi ashawo. Ya rungume matar shi bayan ajiye wayar, ya ci gaba da kwantar mata da hankali tare da yi mata alƙawarruka da dama har ya tarkata ta ya koma. Bata dawo daidai ba. Tunani kawai take yi suna can tare da karuwar shi. Shi kanshi ya san Husna ta canja mai sosai bayan samun kulawarta, yanzu gaba ɗaya ta canja mai. Tun da ya koma Lagos yana cikin damuwa domin yanzu fushi take yi da shi sosai. Ya yi lallashi har ya gaji. Yau yana zaune a ofis ɗin shi, duk tunaninta ya dame shi. Ji yake kamar ya tafi Zaria a yau ɗin nan. Ta turo ƙofa ta shigo cike da karairaya, yana ɗago kai ya ganta, ya buga mata wata uwar tsawa. "What the hell are you doing in my office?" Ya fara kwala wa PA ɗin shi kira. Cikin kisa ta fara matsawa kusa da shi. Idanuwan shi ya rufe, yana ta masifa kamar zai daki iska. Ta ɗauke wayar shi da ke kan tebul, ta zura a jakarta. Shi kuwa yana ta ruwan bala'i. "He relax, relax, I'm going." Ta juya cike da farin ciki. Burinta ya cika, ta yi waje. Kimanin wata 2 kenan yanzu da tafiyar Kamal. Husna har ta sauko, sun ci gaba da gudanar da rayuwarsu mai daɗi. Yan uku na da wata 4, yaran suna cike da kuzari da kuma ƙoshin lafiya, sai wayansu suke. Tana zuwa makarantarta Hankali kwance. Ranar weekend ta je gidansu da gidajen 'yan uwa. Zainab ma takan shigo Zaria tare da Little Husna, ita ma ta yi wayo sosai. Wannan karan ya ɗauki lokaci bai zo ba saboda aiki da ya riƙe shi. Sai da ya kwashe wata 5 ga tafiye-tafiye da suke yawan yi. Yau dai ta tada bori, wallahi tana son ganin shi. Dariya ya sa mata, "Madam, ki ce da kina buƙatar sabis ke ma. Kar ki damu, na fi ki matsuwa. Aikin ne ya fi ƙarfi na, amma in sha."
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.